Ga tambayoyi da yan uwa suka turo. Wani ya ce, assalam, Allah ya ƙara malam lafiya da imani, amin. Allah ya ji kan hajiya, amin. Malam, dan Allah, ni ce da mijina na ƙina aminta da shi saboda ina jinin al'ada, sai ya fushi ya ƙaurace min kimanin shekara 3, sai ya dawo min bayan shekara 3 muka ci gaba da ma'amalar aure. Malam, me hukuncin haka? Saboda al'ada tana yi min wasa. Yanzu mun rabu, saboda haka idan na koma saura igiyar aure nawa a kanmu? Na farko dai wannan ƙaurace miki da ya yi har kimanin shekara 3 ya saba ma Allah. Wannan lokaci da ya zauna bayan wata 4 da ta wuce ta muddar da aka ba shi damar ya yi, in ya wuce wannan to yana cikin saɓan Allah. Kuma yana daga cikin kaba'irul dhunub, dan shiga cikin haƙƙin ɗan adam, ya shiga cikin haƙƙinki. Kuma bayan shiga cikin haƙƙinki ga kuma tsakaninsa da Allah. To a cewar ya dawo miki bayan shekara 3 kuka ci gaba da mu'amalar aure, a cewa al'ada tana miki wasa, to ai baki bayani ba, ya sake ki ne a cikin wannan shekara 3 koya? In ce kun rabu, saboda haka idan na koma saura igiyar aure nawa a kanmu? Saki nawa ya miki in kun kuka rabu? In rabuwa ɗaya ce, in kika koma za ki koma da sauran igiyar aure guda 2 a kanku. Amma a'a, ai wannan dadewar shine, wannan dadewar ba nan ba zai afkar da saki ba, ba zai zamanto saki a tsakaninku ba. Mun yi bayanin cewar wucewar mudda ta ila'i ba ta aukar da saki sai idan an je gaban alkali ya tsayar da mijin, ko dai ya dawo ya ci gaba da mu'amalar aure, ko kuma ya saki, ko kuma shi a sakar masa, wato a aukan masa da saki. To amma ba wai automatic ba ne daga zarar wata 4 ta yi shikenan saki ya auku, ba haka ba ne. Saboda haka akwai abin da bai, tunda tana tambayar ne akan sauran igiyar aure nawa, to ba za a iya wannan fatawa ba sai an san abin da ya afku kafin a san igiyar auren nawa ne. Nan da kin ambaci ta ambaci saki ɗaya ne kawai, cewa sun rabu, to sannan kuma suka dawo. To kasancewar a ban fahimci cewar al'ada tana miki wasa me tasirinta ba, ita tasirin wasan al'ada akan idda ne, ba akan afkuwar saki ba. Dan saki in aka afkar da shi ko a cikin al'ada ne saki yayi, saki yayi a bisa sahihin maganar malamai. Sahihin maganar malamai aka aukar da saki, kuma mun yi wannan karatu cewa sakin da aka yi a cikin al'ada bisa hadisin Abdullahi bin Umar, wannan saki ne da ake ƙirga shi. Amma dangane da in ba a cikin al'ada ne, in ba dangane da sha'anin idda ba ne, ban gane alaƙar wasan al'ada da take miki ba da abin da ya danganci adadin sakin da aka yi miki. Kada mu rinka tafsirin tambayar ta, ta ƙara bayani Mubarak, ta ƙara bayani. Kada kai tafsiri ko ta tambaye ka ne. Ijtihadi kake, to kai ma mutum ijtihadi, la ijtihada ma an-nas, haka aka ce ba a ijtihadi in akwai nassi. Wannan ka'ida ce ta usul ake kawo ta hatta cikin al'amura. Ba za ka yi ijtihadin ma'ana ba bayan ga mai lafazin yana nan. Dan me za ka je kai masa ijtihadi akan ma'anarsa? In ka ce masa ga abin da yake nufi, ya ce a ni ba haka nake nufi ba. Na'am?
Yawwa malam Zubairu.
Ban ji ba.
Wai saboda ta ce baka fahimta ba.
Eh, o shine yake ne za ka kawo fahimtar ka? A'a, ai wai na nuna mata ne ta gane wajihin iskalin da ke ciki, dan tashi bayani ta bayani sosai. Ba ina neman a bayyana mun abin da ban fahimta ba ne. Ita ta fahimci yadda abin ya daure, dan za ta yi bayani ta bayyana sosai. Ya za a yi ga mai magana in kai kuma ka je kana ijtihadi akan abin da yake faɗa? Ai ba zai yiwu ba. Amin. To sannan wannan ya ce, assalamu alaikum malam, Allah ya ƙara maka lafiya, amin. Tambaya ta ita ce malam, dan Allah wace addu'a zan yi da zan rabu da kokonto? Eh, kokonto yana daga cikin wato cututtuka Da tasiri na shaidan da akan yi. Wannan Ibn al-Hajj a cikin Madkhal ya kawo, babu laifi kuma a ambaci wannan tunda abu ne na tajriba, kuma cewa Alkur'ani ne. Yana cewa mutumin da waswasi ya sha kansa ya rinka yawan karanta subhanal malikil khallaq in yasha yudhibukum wa ya'ti bi khalqin jadid wa ma dhalika 'ala Allah bi aziz. Subhanal malikil khallaq in yasha yudhibukum wa ya'ti bi khalqin jadid wa ma dhalika 'ala Allah bi aziz. Subhanal malikil khallaq in yasha yudhibukum wa ya'ti bi khalqin jadid wa ma dhalika 'ala Allah bi aziz. Kuma ya ta addu'a a cikin sallah kan Allah ya yi masa waswasi din. Allah ya yi. Sannan wanda ya ce assalamu alaikum, Allah ya gafarta wa malam, ya ji kan hajjiya tare da al'ummar musulmi baki ɗaya, amin. Dan Allah malam, ina neman addu'a, matata ba ta da lafiya, an ce za a yi mata aiki a asibiti nan da sati 2 mai zuwa. Jazakumullahu khairan. To Allah ya bata lafiya, Allah ya sa aikin da za a yi ya zamanto sanadiyar samun lafiyarta, Allah ya sa ta shiga lafiya ta fito lafiya, Allah ya inganta mata lafiya. Dukkan yan uwanmu marasa lafiya, ina roƙon Allah madaukakin sarki ya ba su lafiya. Waɗanda suke cikin larura, Allah ya yaye musu larurarsu. Akwai wata 'yar uwa ma mai fama da larura, a 'yan uwa ne ma daban-daban masu fama da irin larurori daban-daban. Muna roƙon Allah maɗaukakin sarki ya yaye musu, Allah ya sanya musu waraka, Allah ya tsirar da su daga mummunan halin da suke ciki. Akwai ɗan yaro ɗan Alhaji Musa mai kamara na Afirka, o Alhaji Musa mai zama a nan, to akwai ɗansa an yi masa aiki, yana neman addu'a. To Allah ya ba shi lafiya, Allah ya tada kafaɗinsa. Akwai wanda ya aure yau yana neman addu'a, suna nan tili da suka yi aure yau, sai dai wataƙila mai zuwa majalisin nan ne ko? To Allah ya sa masa albarka a cikin auren. Barakallahu lahuma wa baraka alaihima wa jama'a bainahuma fi khair. Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Allahumma barik ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Allah, muna roƙonka ka sanya mana albarka a wannan damuna tamu. Allah ka albarkace mu a damunan mu. Allah ka ba mu girbi mai albarka. Allah ka ba mu damuna mai albarka. Allah, muna roƙonka ka ba mu lafiya da zaman lafiya. Allah ka kwantar da hankalin wannan al'umma tamu. Allah, ƴan uwanmu makwabtanmu na Nijar su ma Allah ka ba su zaman lafiya da kwanciyar hankali. Allah, wannan fitina da take nema ta barke tsakanin a ƙasar Nijar da kuma tsakanin Nijar da makwabtanta, Allah muna roƙonka Allah kai mana maganinta. Allah ka sarrafar da ita daga gare mu. Allah kuma ka sanya basira a cikin tunanin shugabanninmu kan sai abin da yake shine maslaha ga al'umma baki ɗaya. Allah kai musu jagoranci akan su kai al'umma ga abin da zai zamanto maslaha ne a gare ta. Allah ka sarrafar da miyagun shawarwari daga gare su. Allah, wanda suke so su ingiza su akan su jefa al'umma a cikin yaƙi, muna roƙonka Allah kai musu maganin su. Allah, duk wanda yake da niyyar jefa wannan al'umma tamu a cikin tashin hankali da yaƙi, muna roƙonka Allah kai mana maganin sa. Allah kakka bashi cika, Allah kakka cika masa burinsa. Allah ka shagaltar da shi kansa. Allah ka sanya shi ya shagaltu da abin da zai shagaltar da shi ga barin wannan fitina. Allah ka ba mu lafiya da zaman lafiya. Allah muna roƙonka ƴan uwanmu na Taraba da ƴan uwanmu na Adamawa da suke fama da sace-sacen mutane da kashe-kashe, muna roƙonka Allah ka ba su aminci. Allah ka yi musu maganin waɗannan mabarnata. Allah ka karya lagonsu. Allah muna roƙonka ka saukar da aminci da kwanciyar hankali a wannan ƙasa tamu. Allah ka saukar da rahama daga gare ka wadda za ka kawo mana zaman lafiya da kwanciyar hankali da arziki da wadata. Allah ka yaye mana hauhawar farashi. Allah ka yaye mana yunwa a wannan ƙasa tamu. Allah ka saukar da wadata a wannan ƙasa tamu. Wanda suke cikin bashi Allah ka biya musu. Marasa lafiyar mu Allah ka ba su lafiya. Wanda suke cikin tashin hankali Allah ka amintar da su. Wanda suke cikin larura muna roƙonka Allah ka yi musu maganin larurar su. ربنا إننا آمنا فاغفر لنا ذنوبنا وقنا عذاب النار. اللهم أنت ولينا فاغفر لنا وارحمنا وأنت خير الغافرين. وأدخلنا في رحمتك وأنت أرحم الراحمين. اللهم اغفر لنا ولوالدينا.
ولوالدينا ولمشايخنا ولجميع المؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات. اللهم اهدنا واهد أبناءنا. ربنا هب لنا من أزواجنا وذرياتنا قرة أعين واجعلنا للمتقين إماما. اللهم أصلح لنا في ذرياتنا، إنا تبنا إليك وإنا من المسلمين. اللهم إنا نسألك خير الدعاء وخير المسألة وخير الفلاح وخير النجاح وخير الثواب وخير العمل وخير الحياة وخير الممات، ونسألك الدرجات العلى من الجنة. اللهم إنا نسألك فواتح الخير وخواتمه وجوامعه وأوله وآخره وظاهره وباطنه، ونسألك الدرجات العلى من الجنة. اللهم ارحم لجميع موتى المسلمين. اللهم اغفر لجميع موتى المسلمين وارحمهم. اللهم عافهم واعف عنهم. اللهم افسح لهم في قبورهم ونور لهم فيها يا رب العالمين، واجعل قبورهم رياضا من رياض الجنة برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم اغفر للمؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين.
Ala Abdulaziz da wannan.